Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, za mu yi wa 'yan uwa bayani ne akan yadda ake rijista da Coinglass app, wadda suke bayar da $1 ta USDT wadda take TRC20 ce, wadda mutum zai iya cire ta nan take. Da zarar ka yi referring mutum da referral code ɗinka, za su baka $1, kuma za ka iya cire ta haka. Shi ma wanda ka buɗewa za su bashi wannan $1 insha Allah. Wadda akwai tsari na zama aggregators da kuma agent a ƙarƙashin wannan tsari na Coinglass app, domin tsari ne wanda yake na agency banking using blockchain technology insha Allah. Da farko dai, yan uwa, na kawo musu bayanai tun a jiya, wato 6 ga watan September, akan yadda ita wannan manhaja take. Na yi bayani cikin harshen Hausa cewa sahihiyar manhaja ce da za a iya gudanar da transaction na P2P na USDT, Tron, Bitcoin, Ethereum, BNB, Doge, Cardano da sauran dukkanin coins na cryptocurrency. Za a iya canza su zuwa naira, dala da sauran kuɗaɗe na sauran ƙasashe. Sannan wannan Coinglass app, kamar yadda na faɗa, za ta kasance babbar kasuwa ce gaskiya a duniya, domin an yi mata shiri na musamman da kuma tsare-tsare masu kyau, kamar yadda na bibiye ta, wanda har na sako mana da link na rijista da sauran bayanai. Kafin in kutsa kan yadda ake rijista da ita wannan manhaja, zan yi wa 'yan uwa bayani akan dalilin da yasa na aminta da ita wannan manhaja. Allah ya sani, mutum ne ni wanda nake da son ci gaban Najeriya da kuma Afirka gaba ɗaya. Duk wani abu wanda aka ce yau ɗan Najeriya ne ya shi ko ɗan Afirka, ina jin har tsima nake yi don ganin na taimaki wannan abin yayi nasara. Wallahi a lokacin da aka turo min da bayananta na duba, ban san waye mai wannan manhaja din ba, ban san ina suke ba, su waye su, amma na yi bincike na kuma tabbatar da dukkanin hujjojin da za su bani ƙwarin gwiwa yin amfani da ita na kuma sa wani ya yi amfani da ita. Har ya zuwa yanzu ban da wata alaka ta kusa ko ta nesa da wani mai wannan manhaja din ko wanda suke tallata wannan manhaja. Amfanin kanta da na gani, kasancewarta ta gida kuma manhaja ce wadda ta yi tasiri, yasa na gabatarwa da al'umma ita. Sannan za a samu alfanu mai ɗimbin yawa a cikin amfani da ita, kamar yadda zan gabatar da waɗannan bayanan a cikin bayanin da zan yi cikin wannan bidiyo da videos ɗin da za su biyo bayan wannan bidiyo na yadda ake rijista insha Allah. Idan muka lura, za mu ga cewa akwai screenshot da na turo mana wanda yake tabbatar da cewa suna bayar da wannan $1 da zaran mutum ya yi rijista. Na yi rijista, na kuma yi referring wani ya yi rijista. Yana yin rijista suka bashi $1, suka kuma bani $1. Wannan $1 kenan da suka sanya a cikin wallet ɗina, wanda idan ka shiga homepage, kana shiga zaka ga a homepage ɗin naka ga wannan $1, wanda idan kuma ka tura zuwa ga icon na wallet a cikin ita wannan manhaja, za ka samu cewa wannan $1 da suke bayarwa TRC20 ce USDT, wadda za ka iya P2P ɗinta a cikin ita wannan wallet ta coin ko wannan Coinglass, ko kuma ka tura ta zuwa sauran exchanges da ka saba amfani da su ka sayar da USDT ɗinka. To amma muna son a koma amfani da ita wannan Coinglass app ɗin, ba don komai ba sai dan irin hujjojin da na gaya mana na yin amfani da abubuwan da namu ne na gida yana da matuƙar tasiri, yana kuma da matuƙar amfani. Sannan manhaja ce da aka gina ta akan kyawawan tsarika da kuma kyawawan manufofi, kamar yadda na bayani a cikin rubutuna insha Allah. Wannan shine yadda zamu ga ita wannan $1 a cikin wallet ɗinmu da zarar mun koma zuwa ga icon na ita wallet a cikin wannan manhaja. Sa'an nan akwai transactions da na gwada da ita wannan manhaja daga Binance wallet zuwa ita wannan manhaja. Kamar yadda muke gani, na tura daga Binance wallet ina ne zuwa Coinglass wallet ta ɗaya daga cikin yaran shagona, wanda na sanya email ɗin shi akan wayana domin na yi screenshot na nuna mana waɗannan transaction. Cikin minti 4 wannan transaction da na tura na USDT guda 11.2. Wannan USDT guda 12 ce na tura ta daga cikin Binance. Binance sun yi min caji na 0.8, wanda duk wanda ya je zai gani, idan zaka fitar da USDT daga Binance TRC da sauran networks, za a caje ka 0.8 dala ne, wanda wannan 0.8 dala ɗin ya haura naira 500 a kuɗin Najeriya. Za ka tura, haka suka caje ni, na tura, suka ciri guda 12 ce, suka ciri wannan 0.8 ɗin. Kamar yadda muke gani, 11.2 USDT haka ta dira cikin wannan wallet ta Coinglass. Wannan 11.2 ɗin da ta dira cikin wallet ɗin shi ta Coinglass, shi wannan yaro ni ne referring ɗin shi. Sa'an nan wannan $1 da suka bashi, ya ce na haɗa da ita na tura zuwa cikin wallet ɗina. A saboda haka na yi withdrawing wannan dala 12.2 har guda ɗayan da suka bashi zuwa cikin wallet ɗina, wato daga Coinglass ɗin shi kenan zuwa Coinglass wallet nawa.
Idan muka duba, zamu ga na tura daga Conglex app nashi ne zuwa wannan, sun turo transaction notification ne. Gashi nan anan 12.2 haka na cire, kuma 12.2 haka ta dira a cikin wallet ina ba tare da charges na ko sisin kwabo ba. 0p haka aka tura, wanda insha Allah idan na shiga cikin app din dai lokaci ya bada dama, zan nuna mana dukkanin transactions din da charges din, wanda babu transaction charges na ko sisin kwabo da na tura daga wannan Conglex wallet zuwa Conglex wallet. Ashe wannan wata hanya ce da zamu koma amfani da Conglex app wurin transactions na cryptocurrencies din mu ba tare da charges ba. Idan ma za a yi mana charges a zuwa gaba, za a yi mana charges ne na ɗan ƙanƙanin kuɗin da ba za a yi da ba shi da bai kai wanda ake yi mana a waɗancan manyan exchanges ɗin da ba na ƙasashen mu ba, ba kuma za mu amfana da waɗannan exchanges ɗin ba. Ina fatan mun fahimci inda na dosa da kuma bayanin da nake yi mana. A saboda haka yanzu zan kai mu zuwa ga ita waccan wallet tawa insha Allah, wato wallet ina ta Conglex app. Kamar yadda muke gani yanzu a cikin wallet ina na Conglex app ina da 13.19 dala, wato wannan 12.2 da na turo ta zo ta haɗu da 1 dala na, ya koma 12 point, ya koma 13.2 kenan. Idan muka duba, is approximately 13.2, wato ya haɗu da wannan 1 dala da suka bani. Saboda haka yanzu wannan homepage ne. Idan muka yi koma zuwa ga wallet, zan ga cewa wani asset ne nake da shi na wannan 13.2. Muka duba, za mu ga gashi USDT ce TRC20, kamar yadda na mana bayani, ga ta nan 13.2 USDT, wadda ta haɗu da guda ɗaya ta da guda ɗayan da aka ba ma yaron da na yi referring ɗin shi, da kuma guda 12 da na turo daga Binance, wadda Binance suka cire cajin 0.8. Ashe duk transaction ɗin da na kenan, na tabbatarwa da 'yan uwa a nan gurin cewa ba a caje ni ko sisin kwabo ba. Akwai transaction history wanda gashi 12.21 haka ta duro daga cikin ita waccan wallet da na turo ta yaro, wanda kuma gashi nan idan muka duba fee ɗin is zero transaction fee a yau ɗin nan, 7 ga watan 9 2022, da misalin ƙarfe 10:34. Domin kada wannan bidiyo ya yi tsayi, insha Allah zan kai mu a gurguje, duk da na so a ce na yi mana bayanin features na ita wannan wallet, to amma lokaci din ba zai bada dama ba. Zan bari sai a bidiyo na gaba in yi bayani akan waɗannan features na ita wannan wallet da irin alfanu din da za mu samu. Yanzu a gurguje zan nuna mana yadda ake yin rijista da ita wannan wallet, kamar yadda na tura mana a cikin group na WhatsApp wanda na buɗe, wanda Conglex app na Gabas agent, wato agent da suke ƙarƙashin partnership da nake ƙoƙarin kullawa da wannan Conglex app insha Allah, wanda kamar yadda na faɗa akwai tsari na agency wanda duk zan yi wa mutane bayani cikin features na ita wannan wallet a bidiyo na gaba. So idan muka shiga ga shi wannan link da na tura na bayani, za mu ga cewa link ne wanda directly zai kai ka zuwa ga Play Store. Idan ka yi clicking nashi, idan ka yi downloading wannan app a cikin Play Store, idan ka yi clicking zuwa Play Store, zai yi loading, zai buɗe maka kamar yadda muke gani. Idan baka da shi, zaka ga install ne a nan wurin. Kamar ni yanzu ina da shi, sai dai ya samu open. Idan kuma ba ta link din ma ka shigo ba, zaka iya zuwa ka yi searching Conglex app. Da zaran ka yi searching Conglex app, zaka gan shi ya buɗe maka, sai ka yi installing. Kana yin installing, sai ka buɗe shi insha Allah. Da zaran ka buɗe shi, zai kawo ka wannan page din wanda shine landing page na shi wannan Conglex app din. Za ka ga akwai gurin login wanda za ka sa email da password kai login. To kai da baka yi register ba, za ka tafi directly zuwa sign up ne. Saboda haka da zaran ka je wurin sign up, za ka shigar da username din da kake so. Kamar ni yanzu username ɗina shine Na Gabas. Saboda haka da zaran ka shigar da wannan username Na Gabas, zaka zo ka shigar da me kake so a matsayin first name ɗinka. Kamar ni misali yanzu in sa Nura, then last name ɗinka, kamar ni yanzu misali in sa Alhassan, Alhassan, then sai email address naka da kuma referral ID. A wurin email address nan ma zaka shigar da email address ɗinka. Kamar ni yanzu misali nuraalhassan804@gmail.com shine email address ɗina. Zan sai referral ID. Wannan referral ID ɗin, kamar yadda na tura ma 'yan uwa cewa su yi amfani da referral ID ɗinmu domin zama aggregators da agent a ƙarƙashin mu insha Allah. Wanda wannan referral ID, kamar yadda na rubuta shi baro-baro, shine 2613119, 2613119, wanda zan sa shi a description na wannan bidiyo insha Allah. 'Yan uwa su ɗauka wannan referral yanda yake, 2613119, su shigar a yi register. Da zaran ka sa shi, sai ka ce continue. Kana yin wannan continue, insha Allah zai yi register. Kun ga yanzu sun ce min email address ina is already registered. So saboda haka da zaran ka ce continue, za ka ga sun tura maka da verification code guda shida. Wannan verification code guda shida za su tura maka cikin email address naka, sai ka je ka kwafo ka shigar. Abin is self explanatory. Na sani cewa 'yan uwa za su iya undergoing su register. Da zaran ka yi register, za ka zo za su ce maka ka shigar da password. Wannan password din dole ya zama strong. Strong in the sense that zai zama akwai upper case da lower case da small letters. Mutanen mu sun san yadda ake combination na irin wannan strong password. Wato kamar misali ka sanya, kamar ni misali in sa Nura@1234. So in muka duba Nura ɗin nan, n din farko zan iya mata capital letter, ko a din ƙarshe mata capital letter, then akwai at wadda special character ce, ko in sa hash, then akwai 1234 wadda numbering ce. Waɗannan special pass, wannan strong password din irin shi ne ake so insha Allah ka saka. Then idan ka yi shigar, ka yi register, zaka dawo ka zo ka yi login. A yayin login zaka shigar da email address naka, then zaka shigar da password naka.
Da zaran ka shigar da wannan password naka da email address ɗinka, sai ka ce login. Saboda haka kana yin login, wato bayan ka yi register kenan, kamar yadda na faɗa mana, akwai pin wanda shi ma kana shigowa za su ce maka kai da baka creating pin ba, za su ce kai creating pin. Saboda haka zaka sa lambobi guda huɗu da zaka ke yin transaction da su, za su ce kai confirming, sai ka kuma confirming ɗin su. Kamar ni yanzu already ina da pin ɗina, zan sa domin kai mu zuwa ga dashboard in nuna mana yanda ake verifying insha Allah. Da zarar ka shigar da wannan pin naka, za ka ga yayi loading, ya watso ka cikin dashboard naka. Idan ya watso ka cikin dashboard naka, farko da kai register za ka ga zero balance ne, har sai ka yi verifying za su baka wannan $1 insha Allah. Saboda haka inda ake verification, za ka shiga wurin icon ɗin nan ne. Da zarar ka yi clicking wannan icon, za ka ga a nan wurin akwai username ɗinka da ka sa da email address naka da referral link naka. Wannan referral ID shine za ka ɗauka ka yi registering wasu a ƙarƙashin ka, whether you are aggregator ko an agent, duk za ka iya registering mutane a ƙarƙashin ka, kuma za ka tura musu da wannan referral ID ɗin ne su shigar a yayin register. Sannan a nan wurin ne za ka zo ka yi verifying. Idan ka shigo, za ka ga akwai tier 1, akwai tier 2, akwai tier 3. Sai ka fara zama tier 1 verified sannan za ka yi tier 2. Saboda haka da zaran ka zo ka shigo wurin tier 1 ɗin nan kai clicking, za ka ga sun baka daman abin da za ka shigar, wanda wannan bidiyo din yayi tsayi. Insha Allah za mu tsaya a nan. A next video za mu yi wa 'yan uwa bayani yanda ake verification na ita wannan Conglex app, da bayani na yanda ake P2P da sauran transaction a cikin Conglex app, da bidiyo na yanda 'yan uwa za su, 'yan kasuwa za su riƙa karɓan kuɗi da shi wannan Conglex app, wato za a riƙa biyan su kuɗi, wanda duka waɗannan features suna ciki. Idan muka duba, za mu ga gashi yan uwa za su riƙa karɓan kuɗi na kasuwancin su ta hanyar amfani da Conglex app insha Allah. Sannan akwai bidiyo da za mu yi shi ma na musamman akan yanda mutum zai karɓi bashi, wato loan na a cikin ita wannan Conglex app din. Za su iya baka bashi da zaka iya juyawa insha Allah. Akwai tsari na loan kamar yadda muke gani, gashi loan insha Allah. Shi ma duk zamu yi bidiyo akan yanda ake gudanar da waɗannan abubuwa. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin wannan channel tamu mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora.